Labaran barka da asuba.
Hukumar ICPC za ta ci gaba da binciken tsohon shugaban hukumar harkokin man fetur ta ƙasa da Dangote ya janye ƙorafin da ya shigar a kansa. Rikici ya ɓarke ofishin hukumar Civil Defense na Kano kan zargin kashe wani matashi. Mutane huɗu sun mutu sanadiyar wata cuta da ake zargin zazzaɓin lasa ne a jihar Nasarawa. A ƙetare kuwa, an yi jami'an tsaro da masu zanga-zanga a ƙasar Iran. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a labaran barka da asuba na yau Alhamis 18 ga watan Rajab shekara ta 2047, 8 kenan ga watan Disambar shekarar 2026. Ga labaran tare da ni Haruna Ahmad Bultuwa da kuma
Binta Abdullahi Fulani. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC ta ce za ta ci gaba da binciken tsohon daraktan hukumar kula da harkokin sarrafawa da tacewa da kuma safarin man fetur ta ƙasa Ahmad Faruk, duk da janye ƙorafin da aka shigar a kansa. ICPC ta ce ta samu sanarwar janye ƙorafin ne daga wani lauya da ke wakiltar Aliko Dangote. Hukumar ta bayyana cewa sashi na 314 cikin baka da sashi na 27 3 cikin baka na dokar da ta kafa hukumar da ba ta ikon ci gaba da bincike bisa ga alhakin da doka ta dora mata domin tabbatar da gaskiya da kuma riƙon amana. Shugaban rukunin kamfanonin Dangote, Aliko Dangote, ya shigar da korafi ga ICPC a watan Disambar 2025 inda ya zargi Ahmad Faruk da cin hanci da rashawa da almundahanar kuɗi.
Wata kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta bayar da umarnin ƙwace kadarori 57 na wucin gadi da kimarsu ta kai naira biliyan 213.2 da ake zargin suna da alaka da tsohon ministan shari'a Abubakar Malami SAN da 'ya'yansa guda biyu. Mai shari'a Emeka Nwite ya bayar da umarnin ne bayan buƙatar da hukumar EFCC ta shigar, inda kotun ta ce kadarorin ana zargin ribar ayyukan da ba su halatta ba ne. Kadarorin su ne a jihohin Abuja, Kebbi, Kano da Kaduna. Kotu ta kuma umarci a wallafa sanarwar ƙwace kadarorin a jaridar ƙasa domin baiwa duk wani mai kirarin mallaka damar gabatar da hujja cikin kwanaki 14 kafin a yanke hukuncin ƙarshe. An ɗage sauraron shari'a zuwa ranar 27 ga watan Janairun shekarar 2026 domin duba bin umarnin kotu. A halin yanzu Malami, matarsa da ɗansa suna fuskantar tuhumar badakalar kuɗi ta kai naira biliyan 8.7 a gaban kotu.
A nan kuma, ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta gaggauta magance batun albashin ma'aikata tare da sake duba abin da ta bayyana matsayin manufofin haraji masu nauyi ga talakawa. Tana gargaɗin cewa jinkirta hakan na iya ƙara tsananta wahalhalun tattalin arziki ga miliyoyin 'yan Najeriya. Shugaban NLC Joe Ajaero ya yi wannan kira jiya yayin bikin cikar shugaban ƙungiyar na farko Hassan Sunmonu shekaru 85 da haihuwa, tare da ƙaddamar da littafi wanda aka gudanar a ɗakin taro na Shehu Musa Yar'adua da ke Abuja. Ajaero ya bayyana Sunmonu a matsayin gagarumin ginshiƙi a fafatukar kare haƙƙin ma'aikata. Yana mai cewa rayuwarsa da gadon da ya bari sun zabarar da al'umma da dama na ma'aikatan Najeriya tsawon shekaru. Ya kuma lura da cewa aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashi baya tafiya daidai a faɗin ƙasar nan, inda gwamnatocin jihohi da dama, ma'aikata a ɓangaren masu zaman kansu da kuma hukumomin gwamnati ke tafiyar hawainiya wajen aiwatar da shi sakamakon matsalolin kuɗi da kuma hauhawan farashi.
Jami'an hukumar gidan ajiya da gyaran hali ta ƙasa a jihar Kano sun kama wasu mutane biyu, Usman Khalid mai shekaru 25 da Bello Musa Ahmad mai shekaru 24, bisa zargin yunkurin safarar miyagun ƙwayoyi da tabar wuyi ga fursunoni a harabar kotun majistare da ke Noman's Land. An ce jami'an gidan gyaran da ke Goron Dutse ne suka kama su yayin da ake zargin suna ƙoƙarin shigar da haramtattun ƙwayoyi ga fursunoni a cikin harabar kotun. Kakakin hukumar Misbahu Labar Ƙofar Nasarawa ya gargaɗi jama'a su guji hulɗa da fursunoni, musamman a lokacin da ake kai su kotu. Ya ce hukumar gidan ajiya da gyaran hali ta ƙasa na ci gaba da jajircewa wajen gyarawa da tarbiyyar fursunoni, kuma ba za ta lamunci duk wani yunkuri da zai kawo cikas ga aikinta ba.
A nan kuma, tashin hankali ya barke a ofishin hukumar Civil Defense da ke ƙaramar hukumar Fagge bayan da wani matashi da ake bincike akan sakan zargin satar kuɗi ya rasa ransa yayin da jami'an rundunar ke yi masa tambayoyi. Rahotanni sun ce lamarin ya tayar da hankalin matasan yankin, inda suka kai hari ofishin Civil Defense domin nuna fashin su kan abin da ya faru. Tun da farko dai rundunar ta zargi matashin, wanda aka bayyana sunansa da Halifa mai shekaru 22, da satar kuɗi da ya haura naira miliyan 1. Sai dai iyalansa na zargin cewa Halifa ya mutu ne a hannun jami'an rundunar yayin da ake bincike a cikin ofishinsu, kamar yadda 'yar uwar mahaifin shi ta bayyana.
Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya dakatar da ɗaya daga cikin hadimansa, Sa'idu Inagi, bisa wani sako da ya wallafa a shafinsa na Facebook, inda ya nuna da cewa ministan na shirin tsayawa takarar gwamnan jihar Neja a zaɓen shekarar 2027. Sakon, wanda aka yi wa take da Malagi 2027, ya yi hasashen cewa Idris zai kalubalanci gwamnan jihar mai ci Muhammad Umar Bago a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC, ikirarin da ministan ya musanta. A cikin wata sanarwa da aka fitar jiya Laraba, mataimakin ministan kan harkokin yada labarai Rabi Ibrahim ya ce an wallafa saƙon ne ba tare da sani ko amincewar Muhammad Idris ba, kuma ministan ya yi watsi da rubutun a hukumce. Sanarwar ta kara da cewa ministan na mai da hankali kwacokan kan ayyukansa na gwamnati, ba shi da sha'awar shiga harkokin siyasa, kuma yana da kyakkyawar alaka da gwamna Umar Bago.
Gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya tabbatar wa mazauna jihar cewar za a gurfanar da waɗanda ke da hannu a harin da ya sanadiyar mutuwar jami'an tsaron gandun daji biyar a jihar. Gwamnan, a wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na Facebook, ya yi Allah wadai da harin tare da roƙon jama'a da su kwantar da hankalinsu yayin da ake ci gaba da bincike. Makinde ya ce rahotannin farko daga hukumomin tsaro sun nuna cewa harin na kan iyaka ne wanda 'yan bindiga suka kai. Ya kuma yi kira ga mazauna yankin Orire da sauran al'ummomi da ke kan iyaka da su zauna lafiya, yana mai cewa hukumomin tsaro sun dawo da doka da oda tare da tura ƙarin jami'ai zuwa wuraren da abin ya shafa.
Yar majalisar dattawa da ke wakiltar babban birnin tarayya Abuja, Sanata Ireti Kingibe, ta ce za ta goyi bayan duk wani da ya fito a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa daga jam'iyyar ADC, inda ta bayyana kanta a matsayin 'yar kishin ƙasa. Da take magana a wani shirin talabijin na ƙasa, Kingibe ta ce 'yan Najeriya ba sa cikin walwala a ƙarƙashin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kuma ba za su samu ci gaba kamar yadda ake tsammani ba. Sanatar ta ce 'yan ƙasa na buƙatar rage musu nauyin haraji sosai, tare da roƙon shugaban ƙasa ya sake duba yadda manufofin gwamnati ke shafar rayuwar talakawa. Da take mayar da martani kan ikirarin shugaba Tinubu cewa wahalhalu da 'yan Najeriya ke sha yanzu za su zo ƙarshe nan ba da jimawa ba, ta ce ba ta da tabbacin cewa ƙasar nan ta kusa kaiwa ƙarshe a wannan kunci.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce ta baiwa jam'iyyar Labour Party damar ɗora sunayen 'yan takararta na zaɓen ƙananan hukumomin babban birnin tarayya da za a yi a watan Fabrairu, saboda babu sahihan umarnin kotu da ya umarce ta da yin haka, inda ta ce ba su ba su wannan damar ba. Daraktan ilimantar da masu zaɓe da wayar da kai ta INEC, Mrs. Victoria Eta-Messi, ta danganta matsalar da jam'iyyar ke fuskanta da rikicin shugabanci na cikin gida da ya ƙici ya cinyewa. Ta ce wannan bayanin ya zo ne bayan zanga-zangar da magoya bayan Labour Party suka yi a shadakwatar INEC a ranar 5 ga watan Janairun 2026 bisa zargin cire 'yan takarar jam'iyyar. A cewar INEC, kotun koli ta yanke hukuncin cewar wa'adin shugabancin kwamitin zartaswa na ƙasa ƙarƙashin Julius Abure ya ƙare, amma duk da haka wannan ɓangaren ya ci gaba da gudanar da zaɓen fidda gwani don zaɓukan cike gurbi da kuma na ƙananan hukumomin babban birnin tarayya Abuja.
Biyo bayan rasuwar mataimakinsa ba zato ba tsammani, gwamnan jihar Bayelsa Douye Diri ya ba da umarnin cewa dukkanin mambobin majalisar zartarwar jihar dole ne su yi cikakken gwajin lafiya. Gwamnan ya bayar da wannan umarni ne jiya Laraba yayin taron majalisar zartarwa da aka gudanar a Yenagoa, inda ya umarci kwamishinan lafiya Farfesa Sefa Ribisi da ya tabbatar da cewa kowane mamba na majalisar ya bi wannan umarni. Diri ya ce ya zama dole a ɗauki wannan mataki sakamakon abin takaici da ya faru kwanan nan. Yana mai jaddada cewa jami'an gwamnati ya kamata su riƙa yin gwaje-gwajen lafiya akai-akai domin kiyaye lafiyarsu da kuma kaucewa mace-mace da ka iya hana faruwarsu. Ya kuma bayyana cewa an gudanar da gwajin gawar marigayi mataimakin gwamnan jihar, inda ya ce za a fitar da sakamako a lokacin da ya dace.
Akalla mutane huɗu, ciki har da mata biyu masu juna biyu, sun rasa rayukansu sakamakon wata cuta da ake zargin zazzaɓin lasa ne a ƙaramar hukumar Awe da ke jihar Nasarawa. Biyu bayan faruwar lamarin, an rufe babban asibitin Awe tare da killace ma'aikatan lafiya, ciki har da babban likitan asibitin, domin sanya ido da kuma kariya. Jami'in kula da cututtuka a yankin Ahmad Abdullahi ya ce hankula sun fara tashi bayan da aka kawo wata mata zuwa asibitin ɗauke da alamun da ake zargin na cutar zazzaɓin lasa ne, inda ta rasu jim kaɗan kafin a samu damar bata kulawa daga likita. Ya ƙara da cewa bayan wasu kwanaki a mijin matar ma ya rasu bayan irin waɗannan alamun cutar sun bayyana a gare shi.
Karfe 6 da minti 10 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 5 da minti 10 kenan agogon GMT da Ghana.
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد، لا إله إلا أنت الحنان المنان، بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. Muna roƙonka da sunayenka tsarkaka da sifofinka maɗaukaka, ka tabbatar wa da Honorable Alhaji Tari Ishak Yakasai shugabancin jam'iyyar APC ta jihar Kano, isa izama abun amfana ga jihar Kano, ga ma'abuta kuma wannan jam'iyya ta jihar Kano.
Wannan saƙon fatan alkhairi ne daga Alhaji Abdullahi Abubakar Ɗan Dago Lokon Gawo.
A daɗe ana yi sai gaskiya, ina ma abota sayan kayayyakin sawa 'yan yayi na zamani masu kyau da inganci na gani na faɗa da suka haɗar da manya da ƙananan atamfofi, shakallo, lace lace material na mata masu design iri-iri, shaddoji 'yan London abin tunƙaho har ma da shaddoji 'yan China gagara gasa. To albishir a gare ku, domin kamfanin Mai Taki General Enterprise ya shirya don share muku hawayenku, ya muku tanadin dukkanin kayayyakin sawa na mata kowane iri don fita kunya. Ma'ana an tanadar muku kayayyakin da ba a ko ina za ku ga irinsu ba a kyau, inganci da kuma sauƙi. Original kayayyaki na manya, matsakaita da masu ƙananan ƙarfi. Mai Taki General Enterprise kenan, bangon kayayyakin sawa, duk wanda ya jingina sai ya fita kunya. Mai Taki General Enterprise na shop number 1, gidan Ibrahimawa, titin IBB, daura da Sani Abacha Stadium, kasuwar Kantin Kwari a birnin Kano. Ko a kira mu akan 08109403085 ko 08137514980. Mai Taki General Enterprise, a kayan sawa mun wuce gaba.
Baki da yan gari ga madar ku ta makulashe dangin daɗi, Yahuza Suya dangin daɗi.
Albishirinku abokan kasuwancinmu gida da waje. A ƙoƙarin Yahuza Suya Spot na ƙara kusanto muku da harkokinsu dab da ku. Yanzu haka mun ƙara buɗe sabon reshe a filin tashi da saukan jiragen sama na Malam Aminu Kano, musamman don matafiya na gida da na ƙasashen waje.
Muna nan da sassan dagwalon kaji, tsire, kundu, hanta, koda. Muna da dambun nama da dambun kaza, sannan ga kilishi. Muna da kayan sanyi na gida da na kamfaninnika masu sanyaya zuciya.
Sabon reshen Yahuza Suya Spot yana nan a daura da babban masallaci.
Bangaren tashi da saukan jiragen cikin gida wato domestic
da ke cikin airport ta Kano.
Wannan reshe ya fara aiki ka'in da na'in.
Don ƙarin bayani sai a tuntuɓi lambar waya kamar haka: 08036511360 ko kuma 07067148844. Dana shara dagwalon kaji sai Yahuza Suya Nigeria Limited. Sai kun zo.
To barkanmu da dawowa, ana sauraron labaran Barka da Asuba ne daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo. Yanzu kuma labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda rikice-rikice masu tsanani suka barke tsakanin masu zanga-zangar adawa da gwamnati da jami'an tsaro a wurare da dama a Iran a jiya Laraba, yayin da tarzoma da matsin tattalin arziki a ƙasar ke haifar da tashin hankali. Kamfanin dillancin labarai na Fas wadda ke da kusanci da gwamnati ya rawaito cewa an harbe jami'an 'yan sanda biyu har lahira daga hannu wasu mutane masu makami a garin Lorden da ke yankin kudu maso yammacin ƙasar. Bidiyo da aka wallafa a kafafen sada zumunta sun nuna yadda aka samu fuskantar juna mai cike da tashin hankali tsakanin masu zanga-zanga da jami'an tsaro, inda ake jin karar harbe-harbe a baya-bayan nan. Wasu bidiyoyi daga sassa daban-daban an ga jami'an tsaro suna harba bindigogi da hayaki mai sa hawaye kan taron masu zanga-zanga, yayin da wasu daga cikinsu ke jifan jama'a da duwatsu.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ana sa ran tashoshin jiragen ruwa na Legas za su samu ƙarin aiki a watan Janairun 2026 sakamakon zuwan jiragen ruwa 31 da ke ɗauke da mahimman kayayyaki, ciki har da albarkatun man fetur da kuma kayan abinci. An shirya jiragen su sauka a tashar Apapa da tashar Tin Can Island da kuma tashar ruwan teku ta Lekki tsakanin ranar 6 zuwa 16 ga watan Janairun 2026.
Hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa ta ƙasa NPA ta ce wannan bayanin na ƙunshe ne cikin takardun jigilar kaya na hukuma da aka samo daga gare ta a matsayinta na mai kula da tashoshin ruwan ƙasa. A cewar NPA, kayayyakin da ake sa ran za su iso sun haɗa da man fetur da ɗanyen mai da man jirgin sama da diesel da kayan abinci da waken soya da kuma manyan buhuna da dai sauransu.
Za ku saurari labarin wasanni.
Tsohon dan wasan ƙungiyar Super Eagles ta Najeriya Samuel Alija ya buƙaci hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa ta shawo kan ɗan wasan gaba Victor Osimhen domin ƙara haɗin kai a cikin ƙungiyar gaban wasan dab da na kusa da na ƙarshe na gasar AFCON da za su fafata da Algeria a ranar Asabar. Duk da cewa Osimhen ya zira ƙwallaye biyu a ragar Mozambique a wasan zagaye na 16. Rahotanni sun ce ya nuna fushi a minti na 64 bayan da Ademola Lookman bai bashi ƙwallon ba. Samuel Alija ya gargaɗi cewa irin wannan ɗabi'a na iya kawo cikas ga haɗin kai da zaman lafiyar ƙungiyar idan har ba ɗauki mataki a kai ba.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A ranar 8 ga watan Janairu na shekarar 1960 ne Najeriya ta samu cikakken 'yancin kanta daga Birtaniya a matsayin ƙasa mai mulki cikin haɗin gwiwar Commonwealth. Ko da yake cikakken 'yancin ya tabbata ne daga baya a shekarar 1963 lokacin da Najeriya ta zama jamhuriya.
Masu sauraro, baki ɗaya labaran Barka da Asuba na wannan lokaci, amma ga bitar muhimmansu.
Tun da farko an ji cewar hukumar ICPC za ta ci gaba da bincikar tsohon shugaban hukumar haƙo man fetur Ahmad Faruk, duk da Dangote ya janye ƙorafin da ya shigar a kansa. Rikici ya ɓarke a ofishin hukumar Civil Defense na Kano kan zargin kashe wani matashi. Mutane huɗu sun mutu sanadiyar wata cuta da ake zargin zazzaɓin lasa ne a jihar Nasarawa. Daga ƙetare kuwa, an yi arangama tsakanin jami'an tsaro da masu zanga-zanga a ƙasar Iran.
Idan kaza ta jiƙa sai ta yi kuka. Idan kaza ta jiƙa sai ta yi kuka shine karin maganar mu na wannan rana. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na nan Arewa Rediyo da kuma Abdulrahman Balaraba Isa wadda ya tsara labaran, ni ne Haruna Ahmad Bultuwa da kuma
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.